Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa nan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Uwar gidan shugaban Najeriya Aisha Buhari ta ce zanen barkwancin da Mustapha Bulama ya yi da ke nuna yadda take nuna wa 'yan Najeriya hotunan bikin 'yarta Hanan Buhari, su kuma 'yan ƙasa suna nutsewa a cikin kogi saboda wahala, babu adalci a ciki. Zanen barkwancin Mustapha Bulama da ke yawo babu adalci a ciki saboda bikin ba shi da wata alaƙa da yanayin da 'yan ƙasa suka tsinci kansu, kuma saboda irin haka ne ya sa wata gudu kafin bikin. Shugabar tawagar ta tattauna da ma'aikatanta cewa ba ta son a yayata bikin saboda za a taƙaita hidima. Hotunan da shugaban ta Aisha Buhari ta wallafa na ma'aurata a social media na bayan biki ne domin ta gode wa waɗanda suka aike da fatan alkhairi da kuma sanar da 'yan ƙasa. Ina iya tabbatar muku da cewa bikin Hanan Buhari shi ne wanda kwata-kwata babu armashi kuma aka taƙaita idan aka kwatanta da bukukuwan da aka yi a ƙasar nan. Kakakin nata ya kuma ce bidiyon da aka rinƙa yaɗawa da ke nuna yadda mutane ke yi wa ma'auratan liƙi ɓangaren dangin ango ne bayan an kai musu amarya. Wannan bidiyon da ke nuna mutane na liƙi da kuɗin naira ba a Abuja ba ne ba, a gidan surukan amarya ne bayan ta isa gidan dangin miji a Kaduna, a cewar kakakin uwar gidan Buhari. Hotunan da shugabarta Aisha Buhari ta wallafa na ma'auratan a social media na bayan biki ne domin ta gode wa waɗanda suka aike da fatan alkhairi da kuma sanar da 'yan ƙasa, inji Aliyu Aliyu. Ya kuma ce uwar gidan shugaban ƙasa ta damu da annobar cutar nan da ta addabi duniya da dokoki da likitoci suka gindaya da masana kimiyya ta gindayar da su, kuma ta tabbatar da hidimar da ta shirya mutane sun bi waɗansu dokoki. Da an ɗaga bikin a ranar 4 ga watan Satumba shekarar nan aka ɗaura auren Hanan Buhari a lokacin da 'yan Najeriya da dama ke ƙorafin mawuyacin hali da suke ciki saboda hauhawar farashin kayan abinci da man fetur da wutar lantarki. Daga bisani ne Bulama ya wallafa zanen barkwancin da ya yi a kan Aisha Buhari. Wani Sani Musa da ke yawan tsokaci a shafukan sada zumunta mazaunin Kano a arewacin Najeriya ya shaidawa BBC cewa abin da ya kamata iyalan shugaban ƙasa su yi shi ne ɗage bikin zuwa lokacin da lamura za su daidaita a ƙasar. A ganina idan ganin bai kamata a yi wannan biki yanzu ba saboda ƙasa na cikin yanayi na ƙorafi saboda wahalhalu da ake ciki. Ga ɗan Najeriya da ke neman abin kai wa baki sannan babu kuɗin biyan wuta ko ruwa, sannan ya yi kicibis da hotunan auren ɗiyar shugaban ƙasa da bidiyoyi na yawo, dole ne ya fusata, a cewarsa. Ma'ana dole ne ya fusata gabaki ɗaya 'yan ƙasa. To, ƙarshen labarin kenan. In kai sabon zuwa ne wannan channel mai albarka, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.